Rasha da Ukraine za su gabatar da bukatunsu na kawo ƙarshen yaƙin da suke gwabzawa. Iran ta buƙaci tabbaci daga Amurka na janye mata takunkumi kafin jingina batun nukiliya. Harin ta'addanci a jihar Borno Najeriya ya halaka mutane da dama. Turkiya ta ce wakilan Rasha da na Ukraine za su gabatar da dukkan bukatunsu na ganin an dakatar da yaƙin da suke gwabzawa sama da shekaru 3 a yayin taron tattaunawar cimma yarjejeniyar samun zaman lafiya yau Litinin a birnin Santambul. Ministan harkokin wajen Turkiya Hakan Fidan, wanda zai sa ido kan ganawar da wakilan ke shirin yi karo na biyu tun bayan barkewar yaƙin a cikin shekarar 2022, ya ce ganawar keke da keken za ta taimaka matuƙa wajen samun maslahar dakatar da yaƙin. Gabanin fara taron sai da wakilan Ukraine suka gana da na ƙasashen Jamus da Italiya da kuma na Burtaniya, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen Ukraine ta tabbatar. Iran ta buƙaci tabbaci daga Amurka na janye mata dukkan takunkuman da ta ƙaƙaba mata da zarar ita ma ta jingina shirinta na haɓaka makamin ƙare dangi na nukiliya bayan da fadar White House ta aike wa Tehran wani sabon tayi. Sabon tayin ya zo ne kwana guda bayan ɓullar wani rahoton sirri daga Majalisar Ɗinkin Duniya da ya tsegunta cewa hakika Iran ta yi nisa wajen haɓaka makamashin uranium. A cikin watan Afrilun da ya gabata ne ƙasashen biyu masu gaba da juna suka shiga tattaunawar sulhu, wadda har yanzu aka gaza cimma maslaha sakamakon gaza samun daidaito. A Litinin ɗin nan ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi zai gana da shugaban hukumar kula da makamashi ta duniya IAEA Rafael Grossi a birnin Alkahira na ƙasar Masar domin sake tattauna batun. Shugaban Jamus Frank Walter Steinmeier ya taya sabon shugaban Poland Karol Nawrocki murnar lashe zaɓe, har ma ya fatan ƙasashen biyu za su yi aiki tare bisa doron dimokuraɗiyya da kuma dokoki don kyautata alaƙa tsakaninsu. Cikin sanarwar da ya fitar a Litinin ɗin Mr. Steinmeier ya ce haɗin kan ƙasashen biyu masu makwabtaka da juna na da matuƙar muhimmanci ta fuskar tsaro da 'yancin ƙasashen nahiyar Turai. Sabon shugaban Poland mai ra'ayin riƙau ya samu nasarar zaɓen bayan kayar da abokin hamayyarsa mai ra'ayin goyon bayan EU Rafał Trzaskowski a zaɓen ranar Lahadi. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Harin ta'addanci a jihar Borno Najeriya ya yi sanadiyar mutuwar mutane 9 bayan tarwatsewar bam a tashar ƙauyen Mairari da ke Guzumala, kamar yadda ɗan majalisar jihar mai wakiltar yankin Abdulkarim Lawan ya tabbatar. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito Abdulkarim Lawan, wanda shine shugaban majalisar dokokin jihar Borno, na cewa tuntuni mutanen ƙauyen suka tsere daga mahallansu sanadiyar yawaitar hare-haren ta'addanci da suka addabe su. Rundunar 'yan sandan ƙasar ta bakin mai magana da yawunta a Borno, Nahum Kenneth Daso, ta tabbatar cewa lamarin ya faru ne a ranar Asabar, to amma har zuwa wannan lokaci tana kan tattara bayanai a kai. A wani labarin kuma, 'yan bindiga sun kashe mutane 25 a jihar Benue ta tsakiyar Najeriya a rahara guda biyu na ranar Lahadi, wanda ya samo asali daga rikicin makiyaya da manoma a yankin, kamar yadda rundunar 'yan sandan ƙasar ta tabbatar. To nan kuma ƙungiyar ta'addanci ta Jinin mai alaƙa da Alƙa'ida ta ɗauki alhakin mutuwar sojojin ƙasar Mali sama da 30 ranar Lahadi bayan ƙwace iko da sansaninsu na Bulkesi da ke tsakiyar Mali kusa da iyakarta da Burkina Faso. Kimanin sojoji sama da 400 'yan bindiga suka halaka a ƙasashen Mali, jamhuriyar Nijar da kuma Burkina Faso daga farkon watan Mayun jiya zuwa ƙarshen sa. Wasu fayafayen bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta sun nuna yadda 'yan ta'adda ke murƙushe sojojin a sansanoninsu, ko da yake kamfanin dillancin labarai na Reuters bai tabbatar da sahihancinsu ba. Ƙasashen Mali, Nijar da kuma Burkina Faso sun jima cikin yanayin hararen ta'addanci wanda ya janyo juyin mulkin sojoji, har ma suka alƙawarta kawo ƙarshen matsalar tsaron, amma har yanzu bata sauya zani ba. Ko a wannan Litinin wata majiyar soji ta tabbatar kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa 'yan ta'adda sun farwa sansanin sojin birnin Timbuktu na ƙasar Mali, inda suke fafatawa da sojojin ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wanda Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji tsadar dabbobin da ake yin layya da su ya tilasta wa wasu mutane saba ka'idojin da aka shimfiɗa wajen zaɓen irin dabbar da addinin Musulunci ya ce a yanka yayin layya.
A fagen shirye-shirye kuwa muna tafi da shirinmu na labarin wasanni da kuma shirin mutum da duniyarsa. Amma kafin mu je gare su, za mu fara ɗauko tushen rahotanninmu daga nan nahiyar Turai. Inda ɗan takara mai ra'ayin riƙau Karol Nawrocki ya samu nasara ne a zaɓen shugaban ƙasar Poland da kashi 58.89 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da abokin hamayyarsa Rafal Trzaskowski mai sassaucin ra'ayi ya tashi da kaso 49.11 cikin ɗari. Sabon shugaban na iya kawo cikas ga yunkurin gwamnati mai ci na taimakawa Ukraine da kuma neman mutunta manufofin ƙungiyar gamayyar Turai. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani.
Ɗan takarar gwamnatin Poland Rafael Trzaskowski da kansa ne ya yi wa abokin hamayyarsa Karol Nawrocki barka da arziki bayan da aka kalailace duk ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen shugaban ƙasa. Wannan yana nuna cewa kusancin da magajin garin Warsaw yake son samarwa da EU da kuma sauye-sauyen tsarin iyali za su birwa. A ɗaya ɓangaren kuwa, nasarar Karol Nawrocki za ta ƙarfafa jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya ta PIS, wacce ta yi mulkin Poland tsakanin shekara ta 2015 zuwa 2023. Saboda haka ne ake ganin Karol Nawrocki zai iya kawo cikas da alaƙa ta kudda kudda ake da ita da makociyar Ukraine, saboda Nawrocki na sukar manufofin ƙungiyar tarayyar Turai ta EU da kuma ƙungiyar tsaro ta NATO. Dama dai zaɓaɓɓen shugaban Poland wanda ke goyon bayan manufofin Donald Trump ya yi iƙirarin samun goyon bayan shugaban na Amurka. Duk da cewa Prime Minister ne ke riƙe da akalar gwamnatin Poland, amma shugaban ƙasa na da tasiri kan manufofin ƙetare da kuma tsaro. Wannan ne ma sa shugaba mai barin gado Andrzej Duda ya murkushe sauye-sauye da dama da Prime Minister Donald Tusk ya sa a gaba, ciki har da neman halarta auren jinsi da zubar da ciki. Alal haƙiƙa ma dai, ana ganin cewa Karol Nawrocki zai ɗora ne inda shugaba mai barin gado ya tsaya. Dama dai magoya bayansa na neman tsauraran dokokin shige da fice da kuma nesanta ƙasar su daga manufofi na ƙungiyar tarayyar Turai. Shugaban ƙasar Poland mai barin gado Andrzej Duda ya shaida wa manema labarai cewa tsaro ya taka muhimmiyar rawa a zaɓen da aka gudanar a jiya Lahadi.
Budowanie ścisłych relacji Polski ze Stanami Zjednoczonymi na tym
Ya ce gina dangantaka ta kud da kud tsakanin Poland da Amurka da kuma tabbatar da tsaronmu akan wannan ginshiki da kuma ƙarfafa tsaronmu ta hanyar ƙarfafa sojojin Poland, ta hanyar ƙarfafa ƙarfin ƙasarmu da daidaita ci gaban Poland. Wannan ita ce alƙiblan da 'yan Poland suka zaɓa a ƙuri'un da suka kaɗa a jiya. Muna gode musu sosai, ina alfahari da haka.
Dziękuję, dziękuję za to ogromnie i bardzo się z tego cieszę.
Shugabannin ƙasashen waje da dama sun taya Karol Nawrocki murnar nasarar da isamu. Shugabar hukumar zartaswa ta ƙungiyar tarayyar Turai ga misali, Ursula von der Leyen, ta bayyana ƙwarin gwiwa da fatan samun haɗin kan fadar mulki ta Warsaw wajen ci gaba da gudanar da aiki tare. A nasa ɓangaren, shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier ya yi kira ga ƙasashen Poland da Jamus da su ba da haɗin kai bisa tsarin demokradiyya da doka da oda domin tabbatar da makomar EU ta fuskar tsaro da 'yanci da wadata. Shi kuwa Prime Minister Hungary Viktor Orban, wanda ke da tsatsauran ra'ayi, ya bayyana nasarar da Karol Nawrocki ya samu a matsayin abin ban mamaki. Shugaban Poland mai barin gado Andrzej Duda ya ce dole ne gwamnatin Donald Tusk ta yi la'akari da muhimman alkawuran da Karol Nawrocki ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓensa, saboda ya samu goyon bayan 'yan Poland.
To już oczywiście będą decyzje przyszłego prezydenta, ale to także
Ya ce waɗannan matakai na wuyar shugaban ƙasa ko shakka babu da kuma wuyar gwamnati. Ko gwamnati za ta so haɗa gwiwa wajen gudanar da aiki, ko za ta yin aiki da kyau da shugaban ƙasa? Ina fatan hakan ya kasance ga Prime Minister Tusk da gwamnatinsa. Wannan bayyanannen saƙo ne da 'yan Poland suka miƙa da ke tsammanin irin wannan manufar akasarinsu kamar yadda aka aiwatar a lokacin yaƙin neman zaɓe na Karol Nawrocki.
Głosił w czasie kampanii wyborczej Karol Nawrocki.
Poland ƙasa ce mai mutane miliyan 38 kuma tana samun bunƙasar arziki cikin sauri. Baya ga taka muhimmiyar rawa a harkokin diflomasiyyar ƙasa da ƙasa, musamman ma dai a yaƙin Ukraine. Galibin makamai da agajin ƙasashen yammacin duniya da ake aikawa Kiev na bi ne ta ƙasar Poland.
To madalla, an gaida Muhammad Awal Balarabe da wannan rahoton. Yanzu kuma za mu karkata akalar shirin ya zuwa nahiyar Afirka.
Inda a jamhuriyar Nijar muhawara ce ta kaure a tsakanin 'yan ƙasar a game da sabbin zarge-zargen da shugaban gwamnatin mulkin soji Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wa Najeriya da Benin da ci gaba da haɗa kai da ƙasar Faransa da Amurka domin samar da kuɗi da makaman yaƙi ga ƙungiyoyin ta'adda don tayar da ƙayar baya a Nijar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar ta Nijar da dama ke fatan ganin ƙasashen uku makwabtan juna sun ɗinke barakar da ke akwai a tsakaninsu domin maido da hulɗa kamar a baya domin amfanin al'ummomin. Wakilin a Yamai Gazali Abdu Tasawa na da cigaban wannan labarin.
A cikin wata doguwar fira ce ta sama da awoyi 3 da ya yi a gidan talabijin na ƙasar Nijar na RTN domin fassara wa 'yan ƙasa da ma duniya dalilan da suka sa matsalar ta'addanci ke ci gaba da adabar Nijar da ma sauran ƙasashen IS. Shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya sake zargin ƙasar ta Najeriya da ma Benin da ci gaba da haɗa kai da ƙasashen yammacin duniya ƙarƙashin jagorancin Faransa domin tayar da hankali a Nijar da ma neman kifar da gwamnatinsa. Wannan kuwa ta hanyar samar da muggan makaman yaƙi da makwadan kuɗaɗe ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Ga ma kaɗan daga cikin abin da yake cewa.
Disamba wagga da ta wuce an yi shawara. Shawarar ga kuma da 'yan Faransa ne da 'yan Amerika bui, an ka ce 'yan sayayya ne, Allahumma alam. Da su 'yan ƙasar Najeriya da 'yan ƙasar Niger waɗanga da sun ka tsere tun 26 nan sun ka tahi can wajen su nan sun ka taru an ka yi shawara yadda za a yi a cuta ma Niger. Makaman da ya kamata a saye da forforin ne da komai da ya kamata dai a bakin ta'adda. Wannan a Nigeria ya faru.
Tuni dai wasu 'yan ƙasar ta Nijar suka yi amanna da waɗannan zarge-zarge da shugaba Tchiani ya yi wa Najeriya da ma Benin. To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na nuna shakkunsu game da sai hancin zarge-zarge da janar ɗin ya yi wa Najeriya.
Cikin maganganun da ya shugaban ƙasa ya ba da hujjoji da yawa wanda mu bai ba mu dama mu yi shakku bisa kan gaskiya al'amarin da ya ambata. Mun yarda da shugabanmu.
Wannan shi ne karo na biyu da Tchiani yake zargin makwabciyar ƙasa Najeriya ba tare da ya kawo ƙwararrun hujjoji ba. To me zai ma hana shi Tchiani ya kai ƙarar Najeriya a gaban zauren tsaro na duniya in har yana da hujjar cewa Najeriya na da hannu a taɓarɓarewar tsaro a Nijar?
To amma Malam Sula Umaru na ƙungiyar FCR na ganin kamata ya yi mahukuntan Nijar su mai da hankali ga ɗaukar matakan tunkara matsalar tsaro a maimakon yawaita zarge-zarge.
Mu muna gani ala kulli hali duk wani cece kuce yau wanda ya shahi zargi ba za shi kawo abun a gani ba, tunda in ma suke kama ma wato waɗannan 'yan ta'adda, to Nana ta zargin ai ba zai hana su daina ba. Kenan muna ganin cewa da yau abin da ya kamata da 'yan ƙasa da shugabanninsu wato a haɗa ƙarfi da ƙarfe a tsaya a tattauna a ga cewa da wace hanya za a ɗauka yadda za a yi a ciwo kan wannan matsala ta tsaro. Tunda dai tun can harko idan kun diba an ɗauki matakai ire-ire, soja da kansu sun shiga gaban yaƙin, kuma an nemi ma hawa yau taimakon Rasha, hawa yau dai kulliya ba ta biya kuɗin samuninta ba. Don haka muna ganin cewa da yau a zamna a tattauna a yi magana guda shine mafita da kuma neman sulhu.
Yanzu haka dai shugaban ƙasar ta Nijar ya bayyana cewa iyakar Nijar da Najeriya za ta ci gaba da kasancewa a rufe kamar da take tsakanin Nijar din da ƙasar Benin har sai ƙasashen guda biyu sun dawo daga rakiyar ƙasar Faransa da sauran ƙawayenta da suka yi tarayya cikin neman ta da zaune a ƙasar ta Nijar. A share ɗaya kuma shugaban ƙasar ta Nijar ya ɗauki wani ƙudurin doka inda ya ƙarin girma ga manyan sojojin ƙasar ta Nijar da suka haɗa da ministan tsaro Janar Salifu Modi, wanda ya tashi daga mukamin General de Corps d'Armée zuwa General d'Armée. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To masu sauraro, kada ya ku sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana tare da ni Binta Aliyu Zurmi. Kuma za a iya kasancewa da wannan shirin kai tsaye a shafinmu na YouTube DW Hausa da ma shafinmu na Facebook DW Hausa gami da babban shafinmu DW na intanet dw.com/hausa. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗan numfasa. To Madalla, masana tsaro da masharhanta na tofa albarkacin bakinsu bayan da ƙasar Amurka ta alakanta karuwa hare-haren ta'addanci a Najeriya da yankin Sahel da ficewar dakarunta daga sansanoni a Nijar da yankin tafkin Chadi. Yayin da wasu ke gaskanta matsayin ƙasar ta Amurka tare da neman a duba yanayin domin a sake ba su damar ko za a samu sauƙin matsalolin tsaro. Wasu da dama na ganin ba haka abin yake ba, Amurka na neman wuri ne na kawai ne a waɗannan wuraren. Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Bangarorin mayaƙan Boko Haram sun zafafa hare-hare da suke kaiwa a sassan bakin gabar tafkin Chadi, inda aka hallaka jami'an tsaro da fararen hula da dama da kuma lalata sansanonin sojoji, lamarin da ƙasar Amurka ke cewa ficewarta daga ƙasashen Nijar da Chadi ne ya haifar da farfadowar hare-haren. Babban kwamandan ƙasar Amurka mai kula da rundunar sojojin Amurka a nahiyar Afirka, wacce ake kira da AFRICOM, Janar Michael Langley ne ya bayyana wannan matsayi na ƙasar Amurka, inda ya ce rashin bayanan sirri da ke tallafawa yaƙi da ta'addanci daga ƙasar Amurka ya haifar da wagegen gibin tsaro da ƙungiyoyin ta'addanci ke amfani da su. To sai dai masana tsaro da masharhanta na bayyana ra'ayoyinsu mabambanta kan wannan matsayi na ƙasar Amurka, inda yayin da wasu ke ganin ficewar sojojin Amurka ya haifar da gibi, wasu kuma na ganin ba sai sojojin na ƙasar Amurka na yankin ba ne za su iya taimakawa wajen magance matsalolin tsaron ba. Da farko na nemi ji daga Manjo Muhammad Bashir Sha'ibu Galma mai ritaya, wanda ya bayyana fahimtarsa kan wannan matsayi na ƙasar Amurka.
Mu a irin aikin da muka yi, mahanganmu ya nuna abun ya yi musu zafi. Ana nan ana tunani inda za a je a samu a ajiye wayannan sojoji da aka cire daga irin wayannan wurare. Har yanzu akwai ƙasashen da suke ƙoƙari su haska ma su ga sun fito da hujjojin da zai sa wata ƙasa ta ce musu marhabi, ku zo ku jibge wayannan sojoji a nan wurin.
Amma ga Comrade Muhammad Naziru mai fashin baki kan harkokin tsaro na ganin akwai kamshin gaskiya, tunda daga lokacin da suka fita lamuran tsaro suka fara taɓarɓarewa.
A lokacin da sojojin Amurka suke nan ana samun tsaro sosai, suna taimakawa wurin ba da tsaro, sannan kuma suna taimakawa sojojin Najeriya da bayanan sirri da abubuwa. Lokacin da suke nan tabbas ana samun tsaro, amma dai yanzu da ke basa nan tsaron ya koma baya, gashi 'yan ta'addar sun dawo suna fitan mu ta ko'ina.
Sai dai Farfesa Lawal Jafar Tahir na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu na da fahimtar cewa matsayin ƙasar na Amurka na nuna cewa da walakin waigoro a cikin miya, in ji 'yan magana.
Magana ta gaskiya, irin waɗannan maganganun da suke yana nuna cewa suna da hannu a cikin waɗannan abubuwan da yake faruwa. Na farko dai, tun kafin dama su janye daga Chadi, daga Niger, hare-haren ai ba daina su akai ba. Sai dai a ce sun ɗan yi sauƙi, amma kuma a wurare da dama ana kaiwa harin kuma ana yin barna, ba su iya hanawa ba. Na biyu kuma, sannan sai suna nan ne tukunna za su iya taimakawa ƙasashen Afirka. Su dai suna jin zafin barin wurinsu, abin da suke yi an hana su yi.
Wannan ma kuma shine tunanin talakawan wannan yanki kamar Malama Sahura Usman da ke ganin ba sai sojojin na ƙasar Amurka sun kasance a cikin nahiyar Afirka kafin su iya taimakawa wajen magance matsalolin tsaron ba.
Janyewar su ba za ta sa wai hare-hare su dawo ba. Kamar idan ka ɗauki misali da sojojin Najeriya, ai suna da ƙarfi kuma suna da ƙwarin gwiwa sosai. Mun yi la'akari da cewa kafin ma a fara wannan yaƙin na Boko Haram, ai an yi wasu rikice-rikice na cikin gida wanda kuma ba a nemi agajin kowane sojan waje ba, kuma an kwantar da hankali. Na fi ganin cewa a ƙarfafa gwiwar sojojin da muke da su a cikin gida.
Tun bayan ficewan sojojin ƙasar Amurka daga jamhuriyar Nijar dai a watan Satumba bara ake samun karuwar hare-haren ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP da sauransu da ke yawan kaiwa a ƙasashe da dama na yammacin nahiyar Afirka, ciki har da Najeriya da Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, inda tsadar dabbobin da ake yin layya da su ya tilasta wasu mutane saba ka'idojin da aka shimfiɗa wajen zaɓar irin dabbar da addinin Musulunci ya ce a yanka yayin layya. Wasu na ganin hana fitar da dabbobi daga jamhuriyar Nijar ya ƙara tsadar dabbobin a Najeriya. Daga Kano ga rahoton da wakilinmu Abdulrahman Kabir ya aiko mana.
Tun lokacin da gwamnatin ƙasar Nijar ta na fitar da dabbobin al'ummar ƙasar ƙetare domin sayarwa, mutane da dama a nan Kano suka karaya wajen samun dabbobin layya masu sauƙi da rangwame. Na ji ra'ayin wani ma'aikacin gwamnatin Kano, Yare Ibrahim, kan yiwuwar layyarsa a bana.
Gaskiya hantsi ya dubulu da yi saboda sha'anin tsadar dabbobin, to mu dai sai dai mu yi haƙuri.
Saboda duk abin da ka tambaya ka ji abin ya fice kima. Ɗan ƙaramin rago 150,000 wanda ba zai ishi gida na iyali da yawa ba. Ɗan matar kaɗai da 'ya'yan guda huɗu ko biyar mu kaɗan. Me ka ci me ka bayar sadaka.
A cike kasuwannin dabbobin birnin Kano da kewaye suke da dabbobin layya daban-daban, a yayin da wasu da dama sun cika sharuɗan layya, wasu kuwa sai dai a ci nama kawai. Ibrahim Ma'azam, wani mai lura da yanayin rayuwa ke gudana a nan Kano, ya ce ba abin mamaki.